Gaishe ka Dallatin Katsina. Zama daidai.
Wato a taƙaice abinda muke so mu koma abinda ake cewa community living, wato kowa ya, wato da yake mu nan musulmi ne, mu ce al-muslimu akhul muslim, ba wani sabon abu ne. Idan ku malamai kun san abun nan, kun san abun nan, ba sabon abu bane wurinku. Kun san wasiyyar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya yi hajjin shi ta ƙarshe, ya ce na cika muku addinin, ku ne shaida. Kun san yadda haka, kun san abubuwan da ya haramta kamar guda biyar tsakanin musulmi da musulmi, su ne suke aukuwa yanzu. Ku ne hitila, ku ne haske. Aminu in yi magana ɗan siyasa ne. Amma ku kuka yi kowa dama, saboda haka kun ba da gudunmuwa wajen lalacewa al'amura. Wannan abubuwa da kuke gani suna yawo, wa'azi ba huskan mutum yake kallo ba. Domin in huska ce, wani wa'azin da aka yi shi shekara 1400 da ba a yi shi ba kenan, sai yanzu za a yi shi. Amma wancan lokacin an san lokacin ba ma nan shekara 1400 ba, in ma za a kai shekara dubu, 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 dubbai miliyoyi, za ka samu addinin Musulunci ya yi daidai da wannan lokacin kuma ya zo da hukunci a kan wannan lokacin. Amma yara, 'ya'yanmu, 'ya'yanku, 'ya'yan kowa suna abubuwa wanda suna tattaruwa suna haddasa fitina a cikin al'umma. Sannan maimakon a mai da hankali wajen da'awa ɗin nan, idan akwai sani yadda jinin ɗan uwanka musulmi ya haramta, to wasu abubuwan ko ba a basu duka za a rage su yadda yin sun ba zai dagula al'amarin al'umma ba kamar yadda ya dagula yanzu. Tun da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya mawafati, ai ba kowa ya shi ba kowa ya yarda da musuluncin ba. So nan ba ganin ba cewa ake wa kowa, kowa nan sai ya yarda a nan ƙasar. A'a, ya kasance mu da muka yardan mu muka yi yawa yawan mai gaske, saboda wa'ancin 'yan ƙalilan idan suka taso sai a yi maganin su. To a nan kuma hukuma ta zo inda aka samu rauni kan hukunci, mai laifi ba a hukunta shi ba. Hukuncin in ma ka tsare mai laifi shekara 10, to ka hana shi aikata laifi na shekara 10. Allah kaɗai ya san mutanen da ka karewa dukiyarsu da lahiyarsu, kila ma da rayukansu, inda yana sake. Sannan kuma ka hana mashi mutanen da zai jawo ya sa cikin wannan mummunar sana'a tashi. Ƙaramin misali, ko shekara 6 ba a yi ba nan a nan jihar kan maganar wannan tsaron, da jami'an tsaro da jami'an gwamnati suka shiga daji a wannan lokacin, kashi 95 na Bafulatani ko kuma waɗanda suke zaune cikin daji ba ɓarayi ba ne, ba kuma su jin daɗin zama, ba suna so ba ne. Amma da yake inda jihohin da abin ya shafa ba mu haɗa kai aka yi abin da ya kamata ba, sai aka wayi gari a hankali a hankali yara suna ta shiga wannan, kafin ma su fahimta ba ta da kyau sun ɗauka sana'a ce.
Shi ya kawo yanzu abin ya dagule, ya kasance mafi yawan wa'anda ka gani cikin dajin na yanzu maɓannata ne. Da yawan mutanenmu wa'anda ba maɓannatan ba sun ji tsoro, wa'ansu na Bauchi, wa'ansu na Gombe, musamman tsakanin Bauchi da Gombe. Sun tsorata, ɗan abin da ya rage masu na dabbobin sun samu hanyar suka kora suka yi can wajejen inda abin bai ta'azzara kamar yadda ya ta'azzara a nan Zamfara, Katsina, Sokoto, Kaduna da Niger da Kebbi ba. To yanzu wannan masifar ta satan mutane wadda ta shigo birane, kuma dama a birane ne za a saci mutane, domin nan kake da masu iya biya. Kuma duk cikinku masu sauraron kafafen labarai, musamman waɗanda suka fi yarda da kafafen labaran wajajen ƙasashen waje, cewa tunda Najeriya a wannan shiyya tamu ta Sahel ita ta fi kowace arziki, so duk masu sana'ar satan mutane da sai da makamai yanzu duka hankalinsu ya dawo Najeriya, saboda nan ne za a ɗauki mutum a samu miliyan 10, miliyan 50 har miliyan 100. Duka Sahel ɗin nan, in dai ka ɗauki wani kanka ce a ba da sefa miliyan 1 sai dai ya mutu. Ba ta arziki a Najeriya yake. To amma mu 'yan Najeriya mun gode wa Allah. Shekara 6 nan baka zuwa masallaci sai an sace naka. Ba a taro, ba a kaza. In daga nan za ka je Kaduna baka samu tsaro ba sai an tsare ka aƙalla wuri 20. Tahiya awa 4 sai kai awa 6 ko 7 ba kai ba. In ma ka kai magariba Kaduna ba ta shigowa, Abuja ba ta shigowa, manyan gari ba su shigowa sai gobe. Amma da Allah ya kawo sauƙi muka samu wannan, mun gode? Ai, mun gode ba. To kuma me Allah ya ce wanda bai gode ba? Ba komai sai zagi. An manta wacce ni'imar. An manto wannan masifa da aka shiga da ni'imar da aka samu. To ko mutum haka nan ina baka godiya, ai zan daina. A nan malamai kuna da gagarumin rawar da za ku taka. Kar ku kalli huska. Misali, in ka kalli huska Aminu, ai ɓata lokacin kake. Nan da shekara 2 huska wani za ka gani. Shi ma huskar shi za ka kalla? Ko wani ɓangare sai ka kalli huskar shi. Bayan yan shekarun shi kuma ya kalli, ko ka kalli huskar sarki. Wanda a jiya ba shi ne sarkin ba, gobe ba shi ba ne. Amma al'ummar tana nan, ƙasar tana nan. To mu so muke a yi wa ƙasar da al'ummar da ke cikinta, ba a yi wa Aminu ba ko a yi wa Sarki Abdulmumin Kabir Usman. Mu event ne, za ku zo mu wuce, kamar yadda wa'ansu suka gudana bayan mu kafin mu suka wuce. Amma kowa yana son ya bar abin da za a tuna a ce Allah sa albarka. Lokacin su wane an yi abu kaza, za a gan shi, wa'anda suke da rai za su ba da labari, wa'anda za su zo daga baya same shi a rubuce. To mu wannan addu'a muke fata Allah ya sa muna cikin wa'anda za a yi wa addu'a alheri ba mummunan addu'a ba. Ladabin, wato, ladabin preaching, wato da Hausa kenan ya wala Musa.
Ladabin wato wa'azi. Ai shi ne ɗin wanda ya hau mumbarin ba wa'azi yake ba. Malamai kun yi mu sani, babu halitta da tafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma cewa aka yi kira mutane da hikima, to balle kai, balle ni. Me je ai hikima in ka buɗa ta, yawanta yana wato ma'anarta. Wani sai kai. Sannan shekara 40 da suka wuce, littattafan da ake karantawa akan addinin, akan yadda aka tsaya akan wa'ansu mazhabobi, yanzu haka ne littattafan da suka zo miliyoyi ne yanzu, ilimi ya zo in ka tada wa'annan malaman na wancan lokaci shekara 50 yanzu ka zo da su, abin da za su gani, mai ilimi cikinsu zai ce, a Allah ya gaskiya, amma da suka karanta har ya zo. Wanda ko bai da sanin dama buga-buga ya tafi, sai ya ce, a an ban musulunci ba shi ake ba yanzu. To nan kullum ilimi karuwa yake. Na sha hidiya nan cewa shi ilimi kamar jikin giwa ne. Ka san giwa ga ta ɗirkekiya, yar bindinta ya kaɗa, amma wanda ya kama bindin za ka ce in ce ya kama giwa, za ka ce ba giwa ba ce? Ba ka ce ba giwa ba ce ya kama. In ya zo rantsuwa ce shi ya tabbata ya kama giwa kaza kaza kaza, ba ka ce ƙarya ne. Haka wanda ya kama hannunta. To da wanda ya kama bindin in ba ilimin sanin giwa, da wanda ya kama ƙafa, sai su kashe-kashe kan cewa mai ƙafa yana cewa ina giwa wannan, za ka ce wani ɗan abin giwa ne. Sai su kashe-kashe. Amma sai mai ilimin sanin menene giwa ya take. Saboda haka don Allah da annabi a mai da hankali, a jawo hankali musamman matasan nan namu. Kuma da sanin cewa wanda ya ba da labarin aka ɗauki wani, to hukuncin wanda ya ɗauka da shi ɗaya ne. In ma da ana ba da hukunci sau biyu, wanda ya ba da labarin ya fi lauhi, domin da bai gwada hanyar ba da ba ba. To kuma ko kuma malamai kun ga ashe ko hitila ke hannunku za ku haska. To in kuka gaza ba da hasken, to hutar ku ta hita mu yawa. Assalamu alaikum.